Me sunanka?
Na'am, sunana Yusuf Abubakar daga garin Ɗandume.
Na'am, masha Allah. Ko za ka ga mana makasudin wannan fito ta kasanto mun ga kun fito maza da mata da yara ƙanana, gashi kuma alamu ma dai na nuna gari ana ruwa haka.
Na'am.
Sannan kuma kun fito da baƙaƙen kaya, akasin yadda muka saba ganin ku kun fito wani lokacin za mu gan ku da dai kaya cikin nishaɗi haka. Wato wannan kuma karan mun ga ba wani lokacin maulidi ba ne, mun ga kuma da mata da yara ga dai sanan kuma ana ruwa haka. Ko za mu san dalilin wannan fitowar naku?
To alhamdulillah, kamar yadda aka sani cewa wannan fito da muka yi, mun fito ne domin tunawa da ranar da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka koma Karbala domin ziyarar Imam Hussein alaihi salam, wanda waƙi'a ta faru a ranar 10 ga wata, wanda aka ja su daga Iraki zuwa Sham, zuwa inda fadar Yazid yake a ƙasa, ana jin su suka ga ɗauri, ga wahala, ga duka. To muna tunawa da wannan abin da ya faru ne na wannan wahalhalun da suka sha da kuma zaluncin da wannan mujrimin bawa ya musu, Yazid bin Muawiya, Allah la'ance shi. To muna wani tattaki ne domin tunawa da wannan abu da ya faru na iyalan gidan manzon Allah na jimami da kuma raɗaɗin abin da suka ji na wannan azabtarwa da aka yi musu a wannan lokacin. A shi sa muke wannan tattaki din domin tunawa da wannan abin da ya faru. A ba mu samu zuwa inda Imam Hussein yake ba, can Iraki kenan. Muna yin wannan ne domin kuma mu a nan Najeriya domin mu ji abubuwan da yake faruwa ko mu musharaka da waɗanda suke Iraki domin mu samu lada da kuma gomashi na wannan ziyara ɗin na Imam Hussein alaihi salam.
Na'am, insha Allah malam, kana ta maganan Husaini Husaini, ko za ga mana shi Husainin wane ne, kuma me dalilin da yasa kun ce an mai kisan gilla da sauransu? Ko za mu san makasudin shi fito wannan Husaini da kuke magana akan shi da nasabar shi haka?
Na'am. Husaini jikan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta hanyar diyarsa Sayyida Zahra, ta mahaifinsa Amirul Mu'minin wasi ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi da ƴaƴan shi. Haka dan manzon Allah ne kuma jinin shi ne, kuma manzon Allah ya yi bayani akan abin da zai faru na wannan waƙa, kuma ya yi kuka, ya koka sosai, sauran sahabbai sun koka. So wannan kusan shine makasudin fitowar mu da kuma nasaba ta shi Imam Hussein alaihi salam.
Insha Allah rabbi, ko me zaka ce ma sauran al'umma wanda kila akwai wanda suke ganin kaman ko kuna wahala a banza ne ko wani abu mai kamar ko kuma abu ne wanda za a ce misali manzon Allah bai ba, sahabbai bai ba, da sauran sauran managartan manyan manyan bayan Allah? Ko me zaka ce ma sauran al'umma masu irin wannan kallon?
Na'am. To sauran al'umma da ce ganin kaman wannan abu da muke yi kaman muna wahal da kanmu ne, ko kuma shi Hussein an riga an kashe shi. So wannan kasan kaman duniya ta shaida haka nan na irin sadaukar Imam Husaini, sai dai alal akalla in mutum bai karatu ba ko kuma bai san tarihi ba shine zai jahilci wannan abu. Amma ta littattafan sunna da kuma sauran mutane ama duk sun san da wannan waƙiya din. Sai dai rashin ya zama cewa ka kai adalci ba, ko kuma ka ɗauki wani ɓangare ka aje wani ɓangare, shine zai zama cewa kaman ka ƙin adalci akai. Amma lallai kisan Imam Husaini, duk ƙiyayyarka, duk rashin abin da ɗinka, za ka san cewa eh lallai an kashe shi, kuma Yazid dan Muawiya shine ya kashe shi. Sai dai kawai saboda kila ba ka bin tafarkin su, kana bin tafarkin Muawiya ne ko kuma makamancin wasu, to zai zama cewa ba za ka goyi wannan bayan an kisan gilla. Amma mu abin da muke kira daga sauran al'umma cewa su gane Imam Husaini na kowa da kowa ne. Na haka ba wai musulmai kaɗai ba, hatta kiristoci. Idan kuka tattakin da ake yi a Karbala yanzu aka za ga cewa akwai mutane daban-daban wanda suke halartar shi wannan taro da ake na tunawa da waƙi a Karbala ɗin. So kada ya zama cewa an baka a baya, saboda abin da ya shafi gidan Annabi, kada zama an ce an baka a baya. Ka iya bakin ƙoƙarinka domin ka sanya za a yi ka bincika ka gane cewa shin wannan abin da suke daidai ne ko ba daidai ba ne. Shine gaskiyar magana insha Allah.
Insha Allah rabbi, kaman sauran mutane suna ganin kaman shi Husaini musulmi ne kuma shi ma Yazidu musulmi ne. Wasu mutane suna ganin kaman wannan saɓanin da aka samu wani abu ne wanda ya shafi tsakanin musulmi da musulmi, ko kuma ce tsakanin sahabbai da sahabbai. To bai kamata a ce mu mutanen na yanzu mu shiga cikin magana ba. Me zaka ce dangane da masu wannan fahimtai?
Na'am, kamar yadda ce abu ne na karatu da ilimi. Tunda kowa komai duk Musulmi inda ya san tarihi, yana karatu, ya san abin da ya faru bayan wafatin manzon Allah, cewar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kafin ya wafati ya nada Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib a matsayin shine wasiyinsa wanda zai gaje shi. To shin ya kamata ka bincika gaji, shin bayan manzon Allah ya yi wafati, shin an ba Alin? Abin da ya kamata ka tambaye kanka kenan. In an bi shi shikenan, in kuma ba a bi shi ba, to me yasa ba a bi shi ba? To kaga in kana wannan bibiyar tarihin, to tun daga za ka gano cewa okay, to me ya faru da wannan, ya aka yi Ali bai kalifanci ba, me yasa na farko yayi da na biyu da na uku?
Insha Allah rabi.
Insha Allah.
Kowane kira za ka yi ma sauran ko insha Allah kowane kira za ka yi ma sauran al'umma wanda ba su fahimci wannan al'amarin da kuke yi ba?
Na'am, kamar yadda na faɗa a baya cewa ina kira ga sauran al'umma cewa ya kamata su koma makaranta ne su yi karatu, su binciki tarihi. San cewa wannan abin da muke yi ba haka da muke yin shekara zuba ba. Lallai ya samo asali ne. Kuma sannan waƙi a Karbala an yi ta ba wai ɓoyen abu bace, tarihi ta ya riga su jalata. Haka muna kira ga al'umma cewa su gane, su yi karatu, su daina biye ma masu halakar da su da bayanan ƙarairayi da cewa wai kaza kaza ko ƙarya ne ko na makamancin irin wannan abu. Insha Allah kusan wannan kiran zan yi kenan.
Insha Allah rabi, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Ku kasance da mu a UG Channel TV insha Allah.
Insha Allah, nagode.
Insha Allah.